إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Kerau da ke nan cikin garin Katsina, a wannan safiya ta Laraba, yau 27 ga watan Safar, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda yake daidai da 9 ga watan 12 miladiya ta 2015, a wannan majalisi wanda muke sharhin littafin Hisnul Muslim, littafin da ya ƙunshi al'azkar da addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a munasabobi daban-daban, da kuma wannan shine darasinmu na 32 a wannan littafi. Muna cikin azkarun naum, abinda mai bacci ko kuma wanda zai yi bacci zai ke faɗa yayin da ya zo kwanciya. Mun tsaya akan na tara, za mu tashi na tara, mun karanta shi ko? Za mu tashi akan na 10. Na 10 yana cewa: alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana, fakam mimman la kafiya lahu wa la mu'wi. Wani hadisi ne sahihi wanda Imam Muslim ya rawaito, hakanan Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi duk sun rawaito wannan hadisin. Hadisin Anas ibn Malik ne yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan zai yi bacci ga abin da yake faɗa: alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana. Ko kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum za zo kwanciya ya faɗi wannan addu'ar: alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana. Godiya da yabo da kirari sun tabbata ga Allah wanda ya ciyar da mu, wa saqana kuma ya shayar da mu, wa kafana kuma ya isar mana, wa awana kuma ya ba mu masauki. Fakan mimman la kafiya lahu wala mu'wi. Da yawa akwai wanda ba shi da mai isar masa, ba shi da kuma mai ba shi masauki. Wani hadisi ya ƙunshi nuna godiyar Allah da bawa zai yi lokacin da ya zo bacci kan abubuwan ni'imomin da Allah ta'ala ya yi masa a rayuwarsa waɗanda suka cancanci ya yi masa godiya. Akwai abubuwa da suka riga suka samu gare shi na ni'imomi masu yawa, waɗanda idan ba da ni'imtarwar Allah ta'ala ba, ba zai samu waɗannan abubuwa ba. Kuma ni'ima ce wacce take buƙatar ta zama tilas, wato ba wani abu bane wanda ko da shi ko ba shi zai rayu, a'a, wani abu ne wanda Allah ta'ala ya yi masa kuma dole sai da shi ne zai rayu. Sannan baya ga haka akwai waɗanda suna nan sun rasa wannan ni'imar ko sun rasa wani sashinta. Shi ne bawa zai fara buɗewa da godiya da yabo da kirari ga Allah ta'ala, da tabbatar masa dukkanin abubuwan da suke na yabo ne da jinjina da girmamawa. Shi ne ma'anar alhamdulillah. Dukkan anwa'ul mahamid sun tabbata ga Allah ta'ala, shi ne ya cancance su. Allazi at'amana, wanda ya ciyar da mu, wanda ya ba mu abincin da za mu ci, min ghairi haulin minna wala quwwa, ba zabaran mu ba, ba ƙarfin mu ba. Akwai waɗanda suka fi ka ƙarfi ba sa samu abin da kake samu, akwai abin waɗanda suka fi ka dabara amma ba su samu abin da ka samu ba. Ubangiji ta'ala ya ciyar da kai. Saboda haka duk abin da ka ci ka ƙoshi, to ka riƙa tuna cewa ni'ima ce daga Allah. Akwai wani wanda yana nan a cikin yunwa yake, zai tashi da yunwa, ya yini da yunwa, ya kwana da yunwa. Akwai waɗanda yunwan ma take halakar da su.
Waɗanda suna nan a cikin yunwa suke, abinda za su ci ba sa samu, mutuwa ake yi saboda yunwa a ƙasashensu. Kai Allah ta'ala ya baka abin da za ka ci har ma ka kai ga ƙoshi. To kaga wannan ni'ima ce da ya kamata ka riƙa tunawa da Allah ta'ala a kanta. Yawanci wani lokaci ni'imar da take maimaituwa yau da gobe mantawa muke da ita, ba ma tuna cewa fa ni'ima ce fa wannan. Ka duba Annabi Ibrahim cikin kirarin da yawa Ubangiji, wanda ya faɗi dalilinsa na bauta masa ba waninsa ba, sai da ya faɗi batun ciyarwa ɗin nan, allazi huwa yut'imuni wa yasqin, wanda shine yake ciyar da ni kuma ya shayar da ni. Allazi huwa yut'imu wa la yut'am. Cikin sifofin Ubangiji shine wanda yake ciyarwa amma ba a ciyar da shi. Ashe Ubangiji ta'ala ya baka abin da zaka ci ka koshi, wataƙila ma har ka ba wani, ka rage wani ya samu. To ka tuna cewa wannan ni'ima ce, ka tuna da yawa suna nan waɗanda sun rasa wannan ni'imar, da yunwa suke kwana, da yunwa suke tashi. Wasu ƙasashe ana yunwa, ana mutuwa. To ya kamata kullum ka zo kwanciya, wannan abin da ka samu na ci da sha a yinin, ka gode wa Allah a kansa. Shi sabawa zai ce alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana. Godiya ta tabbata ga Allah ta'ala wanda ya ciyar da mu kuma ya shayar da mu, ya ba mu ruwan sha, abinda za mu sha. Akwai inda ana nan ana kamfan ruwan, ruwan suke nema babu shi. Wani kuma in ka ga irin ruwan da yake sha sai ka tausaya masa. Ko a cikin ƙauyukan mu anan ka ga wasu irin ruwan da suke sha sai ka ɗauka ɗan adam ba zai sha wannan ruwan ba ya kwana da rai, amma shi suke sha kullum. To kai Allah ta'ala ya baka ruwa gare gare wanda kake sha, har ma idan ka ɗan ga ƙura a ciki ko ta tsakuwa sai ka ce ba za ka sha ruwan ba, sai ka zubar da shi ka ebo wani. Ko idan lokacin zafi ne ka sha na sanyi sanyi, kana da abin da za ka sanya ruwan. To wannan duk ni'ima ce da bai kamata ka riƙa mantawa da ita ba. Ka sani cewa Ubangiji ta'ala da ya riƙe ruwan nan, to fa ba inda za ka iya samo ruwa, babu inda za ka iya. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumu min al-muzni am nahnu al-munzilun. Ce ba ku ga ruwan da kuke sha ba? Ku ne kuka sauko da shi daga girgije ko muka sauko muku da shi? Ansa ɗaya ce, kowa ya santa. So Ubangiji ba sai ya baka amsa ba. To kaga Allah ta'ala ya saukar maka da ruwan, sannan kuma ya baka damar ka samu ruwan kuma ka sha. Don wani ga ruwan kuma shan ma ba zai yiwu ba, yana sha yana sha yana harar da shi. To wannan duk ni'ima ce da idan mutum ya zo kwanciya sai ya tuna Allah akan ta. Alhamdulillahi allazi at'amana wa saqana wa kafana. Sannan ya ba mu kifaya, ya isar mana, ya kare mu daga dukkan wasu abokan gabanmu, duk wani abu da zai cutar da mu, wani ma ba mu san shi ba, Allah ta'ala yana ba mu kariya a kansa. Wanda idan ba don kariyarsa ba, abin nan ba zai ƙyale mu ba, za mu halaka ko za mu cutu saboda shi. Bala'i nawa ne daga sama yake tunkaro bawa ko daga ƙasa yake nufo bawa, bawa bai san da shi ba, Ubangiji ta'ala yana kaɗe masa, yana ije masa waɗannan cututtuka, bai san da su ba. Allah ta'ala yake kare shi daga wannan. Alaysa Allahu bikafin abda, ashe Allah bai ishi ya kare bawansa ba, ya isa. To wannan shine abin da muke cewa hasbunallah. Hasbunallah din shine Allah ya isar mana, ma'ana ya isa ya kare mu daga dukkan wani abin da zai cuce mu, ya isa ya kare mu daga dukkan wata cuta, sawa'un ta mutum ce ko ta ta aljanci, wanda muke gani da wanda ba ma gani. Ko kuma wakafana, Ubangiji ta'ala ya ba mu abin da ya ishe mu. Ko da ya zama wakafana, Ubangiji ta'ala ya kare mu, ko ka ce wakafana, Ubangiji ta'ala ya ba mu abin da zai wadace mu, ya ishe mu. Wani yana nan yana samu amma baya isassa, kuma ba yadda zai yi, haka zai ta haƙuri. Amma kai ka samu abin da har ka ci ka ƙoshi, har ka sha ka ƙoshi.
To kaga wannan ni'ima ce da ya kamata ka gode wa Allah kullun akanta, kullun ka tuna ta, kada ka manta ta. Wa awana, sannan ya ba mu masauki, ya ba mu gurin zama, gurin zaman da za mu zauna mu nutsu, ya kare mu daga rana, zafin rana, ya kare mu daga sanyi, ya kare mu daga iska, sannan kuma ya tsare mu daga ganin masu gani. Saboda kana cikin gidanka, kana tare da iyalanka, kana cikin hutawarka, babu wanda yake ganin me kake yi sai wanda ya shigo ka yadda ya shigo. To Ubangiji ta'ala ya maka wannan ni'ima, ya baka gurin da zaka fake, ka samu sakina, ka samu nutsuwa, ka sitirce kanka, ka sitirce iyalinka a cikinsa. To babu shakka wannan ni'ima ce. Da yawa da yawa suna nan waɗanda ba su da wannan ni'imar, suna nan suna ta gudun hijira, ana ta yaƙe-yaƙe a yankunansu ko a ƙasashensu. Idan kana ganin irin abin da yake faruwa a wasu ƙasashen, ka ga yadda ɗan adam ya bazama a daji yana neman inda zai fake, bai rayuwar dabbobi ta fi tashi daraja, saboda ita dabba gurin rayuwar ta kenan. Saboda haka ta saba da wannan rayuwar. Ubangiji ta'ala ya hore mata abubuwan da za ta iya tafiyar da rayuwarta a gurin ba tare da ta cutu ba. Kai bai baka su ba, ko fatar jikinka in ka duba kaga tasu kariya ce daga dukkan wani abin da zai cutar da ita a dajin, na sanyi ko zafi ko kaya ko wane ne. Saboda haka za su iya kwanciya a ko'ina, kai ba haka jikinka yake ba. To sai ya kasance bala'i ya yi bala'i, ya zama a irin inda dabbobin nan suke kwana suke tashi, nan kai ma kake neman makwanci. Ai bala'in ya kai inda ya kai. To in kaga cewa kai gashi fa Allah ta'ala ya barka a gidanka, a cikin iyalinka, cikin mutuncinka, babu shakka ni'ima ce da ya kamata ka tuna Allah da akanta. Shine wa awana, shine ya ce fakan mimman la kafiya lahu wala mu'wi. Da yawa suna nan wanda ba shi da wanda zai iya isar masa, sannan babu wanda zai ba shi makwanci, ba wanda zai ba shi wurin zama. Kuma haka ne, kana ganin abin da yanzu yake faruwa a duniya. Ka duba 'yan gudun hijiran Siriya ɗin nan, ka duba mutum ya gwammace ya halaka a ruwa, gashi 'yan uwansa sun shiga sun halaka, amma wannan ba zai hana shi ma ya ba da kuɗi ba a shigar da shi hanyar halakar, saboda dai ya samu abin nan, ya samu kuɓuta. To duk waɗannan ni'imomi ne da bawa bai dace ya riƙa mantawa da su ba. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kuka ce za ku lissafa ni'imomin da Allah ta'ala ya muku, ba za ku iya ƙididdige ta ba. To alal aƙalla wacce take maimaituwa kullum a gabanka kana gani, to kakka manta da ita. Sannan kuma irin wannan ne zai sa ka samu ƙari daga Ubangiji ta'ala, saboda abin da kake yi ɗin nan godiya ce kake wa Allah ta'ala kan waɗannan ni'imomi. Shi kuma sai ya ta ƙara muku, la in shakartum la azidannakum, in kuka gode to zan ƙara muku. Malamai suna cewa man lam yara al-mazida fi halihi falyastaqbil ash-shukr. Wanda duk ya ga al'amuransa ba sa gaba, suna baya ko sun tsaya cak, to ya binciki maganar godiya ga Allah. Saboda Ubangiji ta'ala ya yi alkawari, baya karya alkawarinsa, ya fi kowa faɗar gaskiya. So shi ya ce la in shakartum la azidannakum, lalle wallahi in har kuka gode tabbas haƙiƙa zan ƙara muku. To in ka ga baka samun ƙari a cikin yanayin halin da kake ciki, babu ƙari, babu ci gaba, to malamai suka ce falyastaqbil shukr, ka bincika sha'anin godiyan nan, ko dai baka yin ta kwata-kwata ko baka yin ta yadda ya dace. Idan aka ce gode wa Allah, ba wai ana nufin kawai da baki ba, da bakinka da zuciyarka da gaɓoɓinka gaba ɗaya yanayinka ya nuna kana yi wa Allah godiya. Ba wai kawai da baki ka ce na gode Allah ba, amma ka je ka saba masa. Ka ce na gode Allah, amma kuma Bai ba har zuci ba, ka yi abin da kake so. To wannan faɗa kake da baki, amma aikin kana ƙaryata abin da kake faɗa, ba da gaske kake ka gode Allah ba. In ka gode Allah, to ka kiyaye sallolinka, aga kana sallah akai akai. Ka gode Allah, ka kiyaye amana. Ka gode Allah, ka zama mai gaskiya. Ka gode Allah, ka zama mai kiyaye haƙƙin al'umma, ka zama mai kiyaye haƙƙin iyalanka, mai kiyaye haƙƙin 'ya'yanka. Kar ka zama macuci, ka zama azzalimi, kar ka zama mugu. Wannan duk alama ce ta cewa ka gode wa Allah. Amma ka ce ka gode wa Allah, amma duk waɗannan abubuwa ko wasu daga cikinsu kana aikatawa, to wannan duk ba gaskiya ba ne. Wannan godiyar ba ita ce Allah yake nufi ba. Aiki za ka yi sai ya nuna ka gode wa Allah. I'malu ala Dawuda shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. To idan har kana yi wa Allah godiyan da gaske, to shi kuma yayi alkawarin zai ƙara maka, kuma inna Allah la yukhliful mi'at. Allah alkawarinsa na alkhairi, ya yi maka alkawarin alkhairi, baya sabawa. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake koyar da mu wannan addu'a yayin da mutum ya zo kwanciya. Sai ta gaba: Allahumma alimal ghaibi wash shahada, fatir as-samawati wal ard, rabb kulli shay'in wa malikahu, ashhadu an la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri nafsi, min sharri ash-shaytani wa shirkihi, wa an aqtarifa ala nafsi su'an. Abdullahi dan Amr ibn al-As ne, wanda yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Sayyidina Abubakar ya ce da shi: ya Rasulullah, ka sanar da ni addu'ar da zan yi riƙa yi da safe da yamma. Allimni ma aqulu idza asbahtu wa idza amsaytu. Abdullahi ibn Amr ibn al-As shi ya ji Abubakar yana yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam wannan tambaya. A wasu ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, a wata ruwaya yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu idza arada ahadukum an yanam falyaqul. Idan ɗayan ku ya zo bacci to ya ce: Allahumma alimal ghaibi wash shahada, ya Allah masanin abin da yake ɓoye da wanda yake sarari, fatirar samawati wal ard, wanda ya kage halittar sammai da ta ƙasa, rabba kulli shay'in wa malikahu, ubangijin dukkan komai kuma mamallakin dukkan komai, ashhadu an la ilaha illa anta, ina shaidawa da cewa babu abin bauta da gaskiya sai kai, a'udhu bika min sharri nafsi, ina neman ka tsare ni daga sharrin kaina, wa min sharri shaitan, da kuma sharrin shaiɗan, wa shirkihi, da shirkarsa, wa an aqtarifa ala nafsi su'an, kuma ka tsare ni daga in jawo wa kaina wani mummunan abu, au ajurrahu ala muslim, ko in jawo dan uwana musulmi. To wannan hadisi ne sahihi wanda Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, hakanan Ad-Darimi, hakanan At-Tirmidhi ya ruwaito shi, hakanan Imam Ahmad ya ruwaito shi, Al-Hakim, Al-Baghawi, An-Nasa'i fi Sunan Al-Kubra. Malamai da yawa sun ruwaito shi ta hanyoyi daban-daban daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Akwai an ruwaito shi daga hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, sai dai lafazansa ba su kai ga waɗannan ba. Duk da cewa na gani a wata ruwayar shi ma lafazin Abu Huraira akwai wanda ya zo kamar Adabul Mufrad ya zo da wannan lafazin, ruwayar Abu Huraira da ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. Don haka hadisi ne tabbatacce. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana koyar da Sayyidina Abubakar abinda zai faɗa yayin da ya zo kwanciya ko yamma, ko yayin da ya zo kwanciya, kamar da yake cikin kitabun du'a na Tabarani. Ya Allah masanin gaibi, ya Allah masanin abin da yake sarari, Ubangiji ta'ala shi yake banta da sanin abin da yake ɓoye Babu wanda ya san abin da yake ɓoye sai Allah ta'ala. Saboda haka shine idan ya ga dama zai sanar da wanda ya ga dama. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada bir rasul. Haka wanda ya ga dama shi zai sanar daga cikin manzanninsa. Wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Ubangiji ta'ala shi ya keɓanta da sanin abin da yake ɓoye, wash shahadati, da wanda yake sarari, na kusa da na nesa, babba da ƙarami, babu abin da yake ɓoyuwa ga Allah. La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. A sama yake ko a ƙasa yake, ba zai ɓoyi ga Allah ba. Fatirar samawati wal ard shine ya ƙage halittar samai, ya ƙage halittar ƙasa, ba tare da ya gani daga wani ya kwaikwaya ba, ba tare da wani ya riga shi ba, ba kuma tare da wani ya yi tarayya da shi wajen halittar samai da ƙasa ba. Halittunsa ne duka, bayinsa ne, mallakarsa ne, shi kuma yake gudanar da su yadda ya ga dama. Rabba kulli shay'in, ubangijin dukkan komai, kowane abu yana ƙarƙashin gudanarwar Ubangiji da sarrafawar Ubangiji da mulkin Ubangiji, shi yake gudanar da komai. Shi rabba kulle shay'in, ya ubangijin dukkan komai, wa malikahu, ya mamallakin dukkan komai. Saboda Ubangiji ta'ala shine wanda yake ya sifantu da sifofi na kamala. Bawa yana sifanta ubangijinsa da sifofi na kamala, sifa cikakken ilimi wanda ya kewaye dukkan komai, sawa'un na ɓoye ko na sarari, na sama ko na ƙasa. Ubangijin da ya halicci waɗannan manya-manyan halittu da ɗan adam yake gani, halittar sammai da halittar ƙasa da abin da duk yake cikinsu, shi yake ɓanta da wannan. Babu shakka waɗannan alamomi ne ko ayoyi ne waɗanda suke nuna kaɗaitakarsa, kuma suke nuna shi kaɗai ne wanda ya cancanta a yi ma irin wannan roƙo, a nemi irin wannan buƙata a wajensa. Rabba kulle shay'in, ya ubangijin dukkan komai, wa malikahu, kuma mamallakin dukkan komai. Ashhadu an la ilaha illa anta, ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai kai. Haka bawa bayan ya tabbatarwa da Allah ta'ala sifofinsa na kamala, ya tabbatarwa da Allah ta'ala rububiyarsa ga dukkan komai, sannan kuma sai ya tabbatar masa da uluhiyarsa, cewa shi kadai ne ya cancanci bauta. Kaga nau'o'in tauhidin nan guda uku duk sun samu a nan. Tauhidul asma'i was sifat shine alimul ghaibi was shahada, fatiras samawati wal ard, wannan tauhidul asma'i was sifat ne. Sannan kuma tauhidin rububiyya, rabba kulli shay'in wa malikahu, tabbatarwa da Allah aikinsa, cewa aikinsa ne shi kadai. Don haka shi ya yi halittar, shi kuma da yake gudanar da halittar, kuma kowane halitta, kowace irin halitta a ƙarƙashin ikonsa take. Wannan shine tauhidin rububiyya. Sannan ashhadu an la ilaha illa anta, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Wannan shine tauhidul uluhiyya, kadaita Allah da ayyukan da muke yi na bauta. Da bambancin tauhidul rububiyya da uluhiyya: tauhidul rububiyya tauhidul lahi ne bi af'alihi huwa, tauhidul uluhiyya kuma tauhidul lahi bi af'alina. So haka ayyukan Allah ta'ala ka jingina masa su shi kadai, kada ka kuskura ka jingina ma wani aikin Allah, ka ce wani ma zai iya yin abin da Allah ta'ala ne ya ce shi kadai yake yin sa. In kai haka ka karya tauhidul rububiyya. Tauhidul uluhiyya kuma dukkan wani abin da ka sani bautar Allah ne, to ka yi masa shi kadai, kada ka gawa wani da shi a cikin wannan bautar. To da shi ne tauhidul uluhiyya. Tauhidul asma shine ka tabbatarwa da Allah sifofinsa da sunayensa waɗanda ya sifanta kansa da shi, manzansa sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da su. Idan mutum ya zo da waɗannan nau'uka na tauhidi, to ya zo da kamalar tauhidi, ba abin da zai hana shi shiga aljanna. Ko da kuwa ya yi wasu laifuffuka, to ƙarshen lamarinsa zai tike aljanna ne. Saboda duk wanda yake da tauhidi a zuciyarsa, to ba zai dawwama a wuta ba.
Ko da kuwa zai yi laifin da za a shigar da shi wuta saboda a yi masa horo, a wanke shi, a tsarkake shi, to za a dawo, za a fitar da shi ya shiga aljanna. To bawa ya fara tabbatar da waɗannan kashe-kashen tauhidi guda uku a farko-farkon addu'arsa. Sannan sai ya ce, a'udhu bika min sharri nafsi, ina neman ka tsare ni daga sharrin kaina, wa min sharri shaitani wa shirkihi, daga kuma sharrin shaiɗan da shirkarsa, wa an aqtarifa ala nafsi su'an, in jawo wa kaina wani mummunan abu, aw ajurrahu ila muslim, ko kuma in jawo shi ga musulmi. A nan sai bawa ya nemi tsarin Allah ta'ala, ya yi masa tsari, ya yi masa katanga, ya ba shi kariya daga inda sharri yake bugowa, yake tahowa, da kuma inda yake tuƙewa. Sharri yana da masdaruhu, inda daga inda yake fitowa shine sabab ɗinsa, wanda sabab ɗinsa biyu ne. Ko dai ya kasance mutum shi a karan kansa ne zai yi wannan sharrin, daga kansa ne sharrin zai taso, shi ne mafarar sharrin, ko kuma daga shaiɗan, daga waje kenan, ko daga gare shi ko daga shaiɗan. Daman sharri ba wuce da ko daga gare shi ko daga shaiɗan. Aka ce shaiɗan, an nufin shaiɗan na aljan ko shaiɗan na mutum. Ko dai sharrin shi kansa ne, daga kansa ne shi ya jawo sharrin da kansa, ko a'a shaiɗan ne ya ja masa shi, shaiɗan ɗin na mutum ne ko aljanni. Wannan mafarar sharrin kenan, sababinta. Sannan sharrin ko ya ƙare a kansa ko ya shafi wani musulmi, ko ya ƙare a kansa ko ya shafi waninsa. Kaga da matuƙarsa kenan, maƙararsa kenan, gayarsa kenan. To kaga waɗannan su ne kashe-kashe guda huɗu na sharri. Sharrin da zai fito daga kan mutum ya ƙare a kansa, ko ya fito daga shaiɗan ya ƙare a kan shi mutumin, kaga biyu kenan. Ko wanda zai fito daga kansa, wanda zai fito daga shaiɗan ya ƙare a kansa, ko ya fito daga shaiɗan ya ƙare a kan wani. To waɗannan su ne al-aqsamul arba'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hasurin duka sharri baya wuce nan, da mafararsa da makomarsa ba ta wuce waɗannan kashe-kashe guda huɗu da bawa ya nemi tsarin Allah daga ya tsare shi daga waɗannan abubuwa. Ya ce, a'udhu bika min sharri nafsi, Allah ka tsare daga sharrin kaina. Wato shi kansa bawa yakan cutar da kansa. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. In kaga abu mai kyau to falala ce daga Allah, in kaga wani abu mara kyau to kai ka jawo kanka. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Ka ce daga kawukanku ne. Allah ce yayin da wata musiba ta same ku, ku riƙa cewa daga ina wannan abu ya faru, ya aka yi abu kaza yake faruwa. Allah ce ka gaya musu min huwa min indi anfusikum, ku kuka jawo wa kanku. Shi yasa a cikin huɗubar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo buɗe ta, wadda galibi mukan buɗe darussan mu da ita, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Muna neman tsarin Allah daga sharrukan kawukanmu. Saboda haka sharri ya zama daga nafs, wato mutum shi karan kansa ya yi abin da zai cutar da kansa. Ce wa min sharri shaitani wa shirkihi, da kuma sharrin shaidan da shirkarsa. Wato sharrin da shaidan ne zai nemi ya yi wa bawa, ya cutar da bawa. Bawa a iyakaran kansa yana matuƙar ƙoƙarin ya ga cewa bai yi abin da zai jawo kansa musiba ba, amma kuma shaidan saboda kaidinsa da makircinsa da kififinsa, shi kuma kullum yana ta ɗana wannan bawan tarko, yana so ya ga ya jefa shi ciki, ya ga ya halaka shi, ya ga ya cutar da shi. To bawa a nan yake neman Allah ta'ala ya tsare shi daga irin wannan sharrin na shaidan da shirkarsa. To jefa shi cikin shirka, wanda shi ne mafi girman sharrin da shaidan zai jefa bawa a cikinsa, shi ne jefa shi a cikin abin da ya shafi shirka.
Yasa in ya zo ranar lahira, bawa yana cikin wuta tare da shaidan, zai ce ya kafarta daga shi wannan shirkar da bawan yayi. Ni kafartu bima ashraktumuni min qabl, wanda shi ne kuma yayi sanadiyar fadawan bawa cikin shirkar. To bawa yake neman tsari daga wannan. Wa an aqtarifa ala nafsi su'an, ko in jawo kaina, in tsururutar wa kaina, in aiwatar wa kaina wani mummunan abu. Shi ne sharar da zai fito daga kan mutum, daga mutum kuma ya kare a kansa. To Allah ka tsare ni daga wannan, in yi abin da zan cutar da kaina. Shi ne abin da bawa yake faɗa. Allah ka tsare ni kada in zama ina aikata abin da zan cutu da shi ni kaina. Au ajurrahu ila muslim, ko in ja shi zuwa ga musulmi. To abin da zan yi in jawo wa ɗan uwana musulmi, saboda akwai musibar da in ta zo to ba ta taƙaita akan wanda ya yi ta kenan. Taqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku guji fitinar da idan ta zo ba azzaliman kawai take samu ba, har wanda ma ba su yi zaluncin ba sai su waye gari suna fama da ita. To ya Allah ta'ala ka tsare ni kai ya zama ina daga cikin waɗanda za su sabbaba wata fitina ko wata musiba ga 'yan uwa musulmi. To kaga wannan ba ƙaramar addu'a ba ce da bawa ya kamata ya lizabce ta har kullum, ya roƙi Allah ta'ala ya masa irin wannan. Za mu ga yadda addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake koyarwa, za mu ga yadda sai an yi musu shimfiɗa da yabo da kirari ga Allah ta'ala, sannan kuma bawa ya goya a buƙatarsa a kai, wanda haka ya dace ko da yaushe bawa ya riƙa yi wa Allah kirari da yabo, sannan kuma daga baya sai ya kawo buƙatarsa, ba kai tsaye kawai ya ta faɗa buƙatarsa ba ba tare da wannan ba. To sai ta gaba ta 12 ya ce ya ƙara'u alif lam mim tanzilar sajda wa tabaraka allazi bi yadihi mulk. Wato bawa zai karanta, wato mutum zai karanta alif lam mim a tanzilus sajda, suratul sajda, sannan da tabaraka allazi bi yadihi mulk zai karanta waɗannan surori. Wani hadisi ne sahihi, hadisin Jabir ibn Abdullah al-Ansari, wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Nasa'i ya rawaito shi a cikin As-Sunan al-Kubra, hakanan Ad-Darimi ya rawaito shi, hakanan Imam Ahmad, Al-Bukhari fil Adab al-Mufrad, Al-Baghawi a cikin Musnad al-Ja'd, hakanan At-Tabarani ya rawaito shi a cikin littafinsa Addu'a, da malamai da yawa sun rawaito wannan, akwai shi a cikin littafin Ibn Durais Fada'ilul Qur'an. Hadisin Jabir ne Ibn Abdullah al-Ansari, da ruwayar Abu Zubair an Jabir, duk da cewa Abu Zubair bai ji shi daga Jabir ba, kamar da yake cikin Sunan Kubra. Zuhair ibn Muawiya ya tambayi Abu Zubair: a sami'ta hadha min Jabir aw sami'ta Jabiran yadhkuru hadha al-hadith? Kaji Jabir yana faɗar wannan? Sai ya ce: la, sami'tuhu min Safwan aw Abi Safwan. Na ji shi daga Safwan ne ko kuma baban Safwan, shi kuma daga Jabir. A ta rayuwa Safwan din shine Safwan ibn Abdullah ibn Safwan, ɗaya daga cikin rijalu Muslim, kuma thika ne. Saboda haka ne hadisin malamai sun inganta shi. Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin silsilar sahiha, hadisi na 585. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana shimfiɗa da karanta waɗannan surori guda biyu, surat Alif Lam Mim Tanzilus Sajda da Tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk, wato suratul Mulk. Wato wani al'adarsa in zai kwanta yakan karanta waɗannan surori guda biyu. A sai na gaba shi kuma yana cewa: Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa alja'tu dhahri ilaika raghbatan wa rahbatan ilaika, la malja wa la manja minka illa ilaika, amantu bi kitabika alladhi anzalt wa bi nabiyyika alladhi arsalt.
Wani hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sahih Muslim, hadisin Albara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa da shi: idza akhadhta matja'ak fatawadda wudu'aka lis-salah thumma ittaji' ala شقك الأيمن وقل اللهم أسلمت نفسي إليك إلى آخره. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يتشوى البراء ابن عازب: idan ka zo kwanciya, ka zo gudun kwanciyarka, fatawadda wudu'aka lis-salah, kayi alwadar da kake yi irin ta sallah, kayi alwalar da kake irin alwalar sallah, thumma taji ala shiqqika al-ayman, sannan ka kwanta a ɓarinka na dama, wa qul, ka ce: Allahumma aslamtu nafsi ilaika, ya Allah, na sallama kaina zuwa gare ka, wa fawwadtu amri ilaika, na mayar da al'amarina, na fawwala al'amarina duka zuwa gare ka, wa wajjahtu wajhi ilaika, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, wa alja'tu dhahri ilaika, na jingina bayana zuwa gare ka, raghbatan wa rahbatan ilaika, ina mai kwaɗayi, ina mai jin tsoro gare ka, la malja wala manja minka illa ilaika, babu mafaka, babu matsira daga gare ka sai zuwa gare ka. Amantu bi kitabika allazi anzalta, nayi imani da littafinka wanda ka saukar, wa bi nabiyyika allazi arsalta, da annabinka da ka aiko. Albara ibn Azib ya ce ina maimaita abin da na ji domin in riƙe. Yana maimaitawa, ya faɗi abubuwan da ya faɗi wannan addu'a da Allah annabi ya koya masa. Ƙarshe sai ya ce wa bi rasulika allazi arsalta, maimakon wa bi nabiyyika allazi arsalta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba haka ba na ce maka, wa bi nabiyyika allazi arsalta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyar da sahabinsa Albara ibn Azib abinda zai yi lokacin da zai zo bacci. Idza ataita matja'aka fatawadda wudu'aka lis-salah, idan ka zo kwanciya ka yi alwala irin alwalarka ta sallah. Ya ce ka yi alwala, sai ya ce irin alwalarka ta sallah, saboda a Larabci alwudu, ko wanke hannu ka yi a Larabci, a harshen Larabci za a kiran shi wudu, alwala, ko da kawai hannunsa ya wanke, ko ya wanke hannu da kafa, abin da muke cewa kwaskwarima. To ko kwaskwarima a Larabci sunanta wudu. To amma ba alwala ce ta sallah ba, ba za ka yi kwaskwarima ba, ai ka yi sallah. To shi yasa sai ya ƙara masa ya ce wudu aka lis-salah, alwalarka ta sallah. Imamu Tirmidhi yana cewa babu wani hadisi da ya zo da maganar alwala sai wannan, shi kaɗai ne hadisin da ya zo ya ambaci alwala lokacin da za a yi bacci. Ya ce laisa fil ahadithi zikrul wudu inda nawm illa fi hadha alhadith. Shine ya zo da maganar sunnar yin alwala lokacin da mutum zai samu bacci, ya zo kwanciya, domin ya kwanta cikin tahara kamila. Ya kwanta cikin tahara kamila. Idan ya kasance an umarce shi da ya kwanta da taharatul badan, da tsarkin jiki, to kaga min babu aula ya tsarkake zuciyarsa kenan. Idan har ana buƙatar ya tsarkake jikinsa in zai kwanta, kaga ashe abin da ya fi cancanta ya fara yi tsarkake zuciyarsa. Kaga an umarce shi da tsarkake jiki don a tuna masa wani tsarki mafi muhimmanci da ya kamata ya kwanta da shi, shine tsarkin zuciya. Sannan idan mala'ikan mutuwa ya tashi ɗaukar ransa, ya ɗauki ransa yana cikin tsarkinsa. Sannan a lahira a tashe shi cikin masu tsarki. Ya mutu da alwala, ya tashi da alwala. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai haka. Sannan wannan kuma zai taimaka masa wajen wato koda zai yi ƙiyamun laili ya tashi da nishaɗi, shi wannan alwala da zai yi. To sannan ya ce thumma taji ala shiqqikal ayman, sannan ka kwanta akan barinka na dama.
Kwanta akan ɓarinka na dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son damanta ko komai na alkhairi a fara shi da dama. Ba wai an ce mai bacci baya juyi ba. A maganar in ka zo kwanciya, fara kwanciya da dama, ko da za ka yi juyin dai, ba wai hana juyi aka yi ba, amma dai ya zama ta nan ka fara, kamar da ake so komai a fara shi da dama. To sai ka fara kwanciya da dama, sai kuma saboda nan ne jihatul qalb, abin jihatul aisar, nan ne jihatul qalb, nan ne zuciya take, amma jihatul ayman ba a nan zuciya take ba. To ka kwanta a can ka danne abin ɗin zuciyarka bisa ga lafiyar jiki ba haka ake so ba. So ka danne ɓangaren da ba nan ne zuciyarka take ba. To malamai sun faɗi abubuwa dangane da kwantawa da dama na fawaid, na amfani, na hikima da mutum yake samu. Sannan suka ce a cikin wani hadisi kaga akwai maganar wasu sunnoni ko wani abu mustahabbi da aka ce a yi alwala lokacin da aka zo bacci. Idan mutum kuma dama yana da alwala, shi kenan ba sai ya sake ba. Shi hikima dai ya kasance a cikin tsarki, ko ya zo mutuwa ya mutu da tsarki. Sannan suka ce wannan alwala daga cikin abin da take taimakawa, idan mutum ya kwanta yana samun tsari daga wasa da shaidan zai yi ta yi da shi a cikin bacci, saboda shaidan ya samu wata kariya ta shaidan. Saboda haka mafarkinsa zai fi zama mafarki ne na gaskiya, ba na kwashe-kwashe ba. Sannan bawa a waɗannan addu'o'i ya ce: Allahumma aslamtu nafsi ilaika, ya Allah, na miƙa wuyana, na miƙa kaina gaba ɗaya zuwa gare ka. Nafsi ana nufin zati wa shakhsi, gaba ɗaya na ka cokam, na miƙa kaina gare ka, sai abin da ka ce in yi, sai abin da ka sa ni. Don haka ni mai bin ka ne sau da ƙafa. Wa fawwadtu amri ilaika, na mayar da al'amari na zuwa gare ka, dukkan wani al'amari nawa, cewa ufawwidu amri ila Allah, duk wani al'amari na mayar da shi gare ka. Saboda haka Ubangiji ta'ala, kai ne za ka yi min zaɓi, kai ne za ka yi min jagora cikin dukkan al'amurana, kuma gare ka na dogara, babu wani wanda na dogara da shi bayan kai. Wa wajjahtu wajhi ilayka, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka. Ma'anar na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, ma'ana kai kadai nake hararowa, nake kawo a raina cikin ayyukana. Wannan yana nuna kamalar ikhlasi a cikin ibada, a cikin ayyuka na alkhairi, kamar yadda Annabi Ibrahim yake cewa: inni wajjahtu wajhiya, na fuskantar da fuskata zuwa ga Allah. Saboda haka bawa yana ƙara mubaya'a ga Ubangiji da ikhlasi, cewa ikhlasi na ko ayyuka na gaba ɗaya dan kai nake ya Allah ta'ala. Cewa alja'tu zahari ilaika, na jingina bayana zuwa gare ka, ma'ana a wajenka kawai nake samun ƙarfi. Duk abin da ka jingina da shi tallafa maka ka samu ƙarfin tsayuwa, ka samu tsayuwa da ƙafafuwanka sosai. To bawa a nan yana cewa Ubangiji ta'ala, kai ne ke tsaya, kai ne ke tsayar da ni, kai ke riƙe da ni, gare ka na jingina, ma'ana kai ne ba da ƙarfi, da kai nake ka nake neman taimako, babu wani wanda nake dogara da shi, nake neman taimako a gurinsa sai kai. Raghbatan wa rahbatan ilayka, raghbatan ay min thawabika, wa rahbatan min iqabika. Ina mai kwaɗayin abin da kake bayarwa na lada, ka bayar da na lada ina kwaɗayinsa, sannan kuma ina kwaɗayin, ina jin tsoron abin da ka tanada na uquba da wanda ya saba maka. Sauraka bawa yana nuna wa Ubangiji ta'ala cewa shi mai kwaɗayin abin da yake tare da shi ne, kuma mai tsoron abin da yake tare da shi, mai kwaɗayin abin da yake tare da shi na lada, sannan mai kuma tsoron abin da yake tare da shi na azaba.
Kaga wannan yana rushe aƙidar da take cewa ka bauta wa Allah ba dan kana kwaɗayin komai a wajensa ba, ba dan kana tsoron komai nashi ba. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabinsa yake koyawa ga abin da zai riƙa faɗa kullum ma in ya zo kwanciya. To kuma wani ya zo ya ce maka a'a, wannan ba ita ce, ba shine ya kamata ba, kakka bauta wa Allah dan kana son wani abu nashi, kakka bauta wa Allah dan kana jin tsoronsa, kakka ji tsoronsa, kakka yi fata a wajensa. Kaga wannan mummunar aƙida ce, bai kamata a ce musulmi ya yarda da haka ba. Har ma a ɗauka cewa alama ce ta waliyi, shi baya son komai a gurin Allah kuma baya tsoron wutarsa. Wannan sai dai waliyin shaidan, amma ba waliyin Allah ba. Amma waliyan Allah suna bautawa Allah, suna jin, suna kwaɗayi kuma suna tsoro. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Allah ya yabi annabawansa, cikin annabawansa ya ce sun kasance suna gaggawa wajen aikata aikin alkhairi kuma suna bauta mana raghaban wa rahaban, da kwaɗayi da lada, da kwaɗayin abin da yake wajenmu na lada da kuma jin tsoron abin da yake tare da mu na uquba. To inda a ce ba yabo ba ne wannan, Allah ba zai yabi annabawansa da haka ba. Zai za kaskanci ne ko reni ne a ce kai yanzu dan kawai Allah zai baka aljanna shi yasa kake bauta masa. A abu muna bauta masa ne kawai dan soyayya, dan muna san shi. Me yasa mu muke son Ubangiji? Ai ni'imominsa da ya baibaye mu da su, ni'imominsa da ya baibaye mu da su, da wanda ya mana tanadi kuma a lahira da falalarsa, wannan shi yake ƙarawa bawa soyayyar ubangijinsa. Yana daga cikin abin da masoyi yake yi wa masoyinsa, ya kyautata masa, ya daɗaɗa masa, wannan kuma sai ta ƙara danƙon soyayya tsakaninsu. To kuma sai a ce a'a, ba ruwanka da wannan, kawai ka so shi dan shi ne Allah kawai. Ya aka ya zama Allah ɗin? Wannan sifofin nasa na kamala su suka sa shi ya zama Allah. Shi yasa ya sifanta da Ar-Rahman, ya sifanta da Ar-Rahim. Mai rahama ne, mai tausayi ne, mai jin kai ne. Duk ba daga yana cikin tausayinsa bai ne yayi wannan. Hatta azabar da ya tanada ai cikin tausayin nasa ne. Dan ka ji cewa ga wani abu da ya tanada na azaba, ka tsorata, ka yi biyayya, ya saka maka. Kamar yadda uba yake aje bulala dan 'ya'yansa su gani, ba wai dan baya son su ba ko ba tausayin su, a'a, dan su zama na kirki, su zama na gari. Sai ka ga wannan bulalar na ita ma cikin wani ɓangare ne na rahama, ba wai kawai dan azaba ba. Cikin rahamar 'ya'yanka ne, ba wacce aka kai ta zuƙa musu ba. A'a, ka dai aje ta suna gani suna razana, da sun yi abu ka kalle ta, to kallon ta da zaka yi zaka ga kuma duk jiki ya ɗaurawa. To ce la manja wala malja minka ila malja wala manja minka illa ilayka, babu makubuta, babu mafaka, wala manja, babu matsira, minka daga gare ka, illa ilayka, sai dai zuwa gare ka. Wato babu inda zaka gure wa Allah, ba inda zaka je ka fake ka ce ka ɓoye wa Allah. Allah ba a ɓoye masa, ba a tsere masa, ba a ɓoye masa. Duk inda ka je ƙarƙashin mulkinsa kake, a sama kake, a ƙasa kake, ba inda za ka shiga ka ce ka tsere wa mulkin Allah. Za ka sauka daga kan doron ƙasa ne? Kana nan kan doron ƙasa, duk inda kake akan ƙasarsa kake. Za ka fita daga ƙarƙashin samaniya ne? Kana nan cikin ƙarƙashin samaniya, duk inda kake a cikin mulkinsa kake. Saboda haka babu yadda za ka guje wa Ubangiji. Don haka shi Ubangiji sai dai ka gudu zuwa gare shi, ka nemi mafaka a gunsa. Saboda haka ko laifi ka yi masa, a ƙa'ida ta ɗan adam in yayi wa mutum laifi guje wa mutumin yake, ba gun shi yake gudu ba, kuma shi yake gujewa. Yanzu da suka yi wa ƙasa laifi ba guduwa suke waje ba? Kaga ai ba zuwa suke suna kai kansu ba, a guduwa suke ana kamo su. To amma shi Allah in kai masa laifi, in kana so ka tsira shine ka koma ka kai kanka. To wannan shine kubutarka. In ka yi masa laifi to tsiranka shine ka kai kanka. Shi kuma da zarar ka kai kanka, ka nuna nadama, ka nuna abin nan nadama akan abin da ya gabata, ka nemi yafiyarsa, sai ci to je ka yafe maka. Ka je ka kuma yi, ka ƙara nadama, ka gudo, ka zo ka gaya masa, ka nemi tubansa, sai ci kuma koma na yafe maka.
Ce amantu bi kitabika allazi anzalta, na yi imani da littafinka da ka saukar. Littafi a nan ko ya zama ana nufin alqur'ani ko kuma ana nufin dukkan littafan da Allah ta'ala ya saukar, ba wace yayi imani da su. Wa bi nabiyyika allazi arsalta, da annabinka da ka aiko, ko ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam ake nufi, ko ana nufin dukkanin annabawa daga cikin su mafi girman su da ɗaukakar su da darajar su shine annabi sallallahu alaihi wa sallam. Albara ibn Azib da ya tashi karanta maimaita addu'ar a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, irin yaji ya haddace, sai ya ce wa bi rasulika allazi arsalta, maimakon wa bi nabiyyika allazi arsalta. Sai annabi ya ce a'a, wa bi nabiyyika allazi arsalta, domin ka ce bi rasulika allazi arsalta ya zama maimai. Akwai annabi, akwai manzo, akwai annabi manzo, akwai kuma annabin da ba manzo ba. Sauraka waɗannan sifofi ne guda biyu, annabci da risala, annubuwa war risala. Amma in ka ce wa bi rasulika allazi arsalta, to risala kadai ka faɗa, baka faɗi annabcin ba, tare da cewa akwai annabawan da ba rusul ba. To shi yasa annabi ya gyara masa. Kuma wani yana nuna maka addu'o'i da suka zo daga bakin annabi sallallahu alaihi wa sallama tauqifiya ne, ana so ka lazimci lafazin su, kada ka riƙa canzawa, saboda babu wanda ya kai annabi sallallahu alaihi wa sallama sanin yadda za a roki Allah, ba wanda ya fi kai shi yadda ake tsara yabo, yake tsara yabo ga Allah ta'ala. Haka babu wanda ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam sanin abin da ya dace bawa ya roƙa wa kansa. To idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara addu'a ya ce ga yadda za ka yi ta, to kakka ce bara ka yi ɗan ƙare-ƙare, ka yi mata wani kai daga farko, ko ka yi mata wata jela daga ƙarshe, ko ka ɗan sassaƙa wani abubuwa. A'a, ka yi ta yadda take ɗin nan, babu abin da ya kai ta daraja. To wannan ita ce addu'a ta ƙarshe da malam ya kawo mana, wacce mutum yake yi yayin da ya zo kwanciya. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.